Amincin Allah da rahamarsa tare da albarkarsa su ƙara sauka ga ma'abota kallon wannan tasha ta mai albarka, wato Shaidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Imam Sadiq alaihi salam yana cewa duk wanda ya ziyarci Imam Hussein alaihi salam a ƙafa, to Allah Ta'ala zai rubuta a kowane taku, Allah Ta'ala zai rubuta masa kyawawa 1000, sannan ya goge masa munana 1000, sannan ya ɗaga darajarsa so 1000. Har wala yau an karɓo hadisi daga Imam Zaid bin Ali alaihi salam yana cewa duk wanda ya ziyarci kabarin Husaini ɗan Ali baya nufin komai da hakan sai Allah Ta'ala, to Allah Ta'ala zai goge masa dukkan zunubansa ko da kuwa sun kai yawan kumfan teku. Ya kamata a ce kuna ziyartar Imam Hussein alaihi salam domin shafewan zunubai. Har wala yau an karɓo hadisi daga Abu Abdullah yana cewa duk wanda ya ziyarci Imam Hussein alaihi salam saboda Allah domin kuma Allah, to Allah Ta'ala zai ‘yanta shi daga shiga wuta, sannan kuma zai amintar da shi a ranar firgici mai girma. Lallai masu ziyarar Imam Hussein alaihi salam sun kasance suna cikin karramawa mai girma. Domin samun babban rabo mai girma da waɗannan maziyarta suke samu a duniya da kuma lahira. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Zainab Abdullahi, Shaidanmu TV.